Ciki aiko to za mu ɗora inda muka kwana. Ina jin inda za mu tashi akwai inda yake cewa wa fil Irshadis Sari, littafi ko Malam Sani, an ga wajen? Yawwa, cikin Irshadis Sari, a littafi ne abin da ya shafi na fiƙihu shi ma. An lura? Irshadis Sari, bari ɗan ƙara haskawa. Ya ce abin gannan na baya da muka yi, ai kaga mun tsaya ne akan maganan da abin da ya shafi Shafi'i yayi ko? Har yake cewa ruwayar Baihaƙi ita ce ta ɗauki Shafi'i ya halasta sujuda a tufafi wadda ba tana muttasila ba ne ba da shi masayinta. An lura? Wadda ba tana muttasila bace ba da masayinta. Ina jin shafin zai zama na 25 ne. Haka ne? 25 ne ko? Ko 30? Da huɗu ko? Eh, amma za mu tsallako ɓangaren na da biyar ɗin ne. Ina jin a nan karatun namu shi ma kuma a ƙasa. An lura? In an lura, kun gan shi wajen? Za a gan shi a ƙasa yake. Shi na Irshadus Sari ɗin ba? Ƙasa ne za a gani. An gan shi? Na'am. Ai mana afuwa. Na ga kaman wannan ya fi daɗin karantawa. Malam Sani, a ɗan karanta mu ji. In an ga so nake in ga kun ga wajen.
Na'am. Fi Irshad Sari, juz'i na 1, shafi na 400
Yawwa, to. Na'am.
da 80.
To bayan fa?
Naƙalihi riwayatu an Anas.
Yawwa. Na'am. Yawwa, na bayansa ko kafin shi?
Kunna idza
Yawwa. Inda yake magana akan naqalahu ko nuqilahu.
Naqalahu.
Na'am.
Kunna idza sallaina ma'a annabi sallallahu alaihi
Yawwa. Yawwa, yake cewa mun kasance idan muka yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Yawwa, ya ce me?
Fa yadau ahaduna
Ɗayan mu, na'am, ma annabi fa yadaw ahaduna tarfa athawba ko tarfa thawbi min shiddatil harri.
fa yadau ahaduna tarfa.
To shine abin da ya tashi. Da na so a ce wancan na bayan wannan abin nan, fa ya'khudhu ahaduna alhasa fi yadihi fa idza barida wada'ahu wa sajada alaihi. Qala falau jaza sujuda ala shay'in muttasilin bihi lama hataju ila tabridil hasa ma'a tulil amri fihi. An lura? Saboda tsawon lokacinsa, maimakon ka ɗebi tsakuwa ka ce za ka jira ta huce ko? To shine, to kan maganganun ne, to mun koma mun haɗo bakin fatanya. To saboda haka a nan sai yake cewa ya kawo abin nan wa fi Irshadis Sari, littafi ne juz'i na 1 shafi na 408, ba'ada naqlihi ruwayatu Anas, bayan ciro ruwayar Anas da yayi, ya ce kunna idza sallaina ma annabi sallallahu, mun kasance in muka sallah ko in muna sallah duk yayi daidai, madi da mudari'i sukan iya zuwa a duk sigar da aka dama, kai dai za ka yi lura da siyakin maganar da ake yi. An lura? Yace fa ya zawa ahaduna, ɗayan mu sai ya sa tarafa athaubi, gefen rigarsa, kamar yanzu kaga ai babbar riga ce jikina ko, in na zo sujada ai za ta baje, to sai ya zama in mutum gurin da zafi, in hannun riga kan in ya zo sai mutum ya ɗora a goshinsa a kai ya yi sujada a kai. Ya ce haka suke yi. To in ya sa tsarafin saubi min shiddatul har, saboda tsananin zafin rana, makanin sujud. Yau ka lura, ya zau ahadana tsarafin saubi makanin sujudi. An ga wajen? Ya sa bakin rigarsa a gurin da zai ɗora goshi, shine makanin sujudi. Kala sai ya ce wa hatajja bi zalika Abu Hanifa. Abu Hanifa sai ya kafa hujja da maganar nan ta Anas. An lura? Da wannan magana ne ya kafa hujjar me? Da Maliku da Maliku wa Ahmad da Ahmadu bin Hanbali wa Ishaqa da Malam da Ishaqa din can. Ka gani ko? Ala jawazi sujudi. Yawwa. Wa hatajja bi zalika ala jawazi sujudi. An lura? Ina mana takadimi da ta'kiri. Sai kafa hujja da haka, ko ya kafa hujja da haka akan halaccin sujada ala thawb, akan tufa, fi shiddatil harri, a lokacin tsananin zafin rana, wal bardi, ko lokacin tsananin sanyi. Wa bihi qala Umar bin Khattab, kuma Umar bin Khattab shi ma da wannan ne ya dogara, wa ghairuhu, da wani Umar, wa menene, wa awwaluhu ash-Shafi'iyya. Shafi'iyya sai ta tawilin sa.
Awwala nan kurman tawili ji an lura? Yawa wa awwalahu shafi'iyya. Mazhabar shafi'iyya sai ta fassara wannan din. Ta yi tawilin sa da me? Munfasil. Yayi tawilin cewa ya halatta a sujada akan tufar da ba a jikin mutum take ba. Awul muttasili alladhi la yataharrak, ko kuma wadda take jikin mutum amma wadda ba ta motsi bi taharikihi, da motsin mutumin. An lura? Yanzu kaga kamar hannun rigar nan, ai in mutum ya sujada, in tana wani wajen ba ta motsa ba, misali ba a jikinka take ɗamfara ba. Yanzu misali kamar in iya doguwar riga ce ta ciki, ko wannan babbar riga ce ma, in na ce zan yi sujada, bakinta ne zan miƙe in ɗora goshi na akai, kaga akwai aiki ko kila ma a ji ni ina nishi in abu ya abu. Amma idan irin wannan babbar riga ce ko kuma a baya, in ka sa ta kaga za ta laɓaɓo, to sai mutum ya ɗora goshi a kai. To waccan hujjar Shafi'i da ya tsaya ya kalle ta, Abu Hanifa kai yake ganin to bari dai mu to yana jin dai tufan wanda ba ta jikin munfasila ce ko kuma muttasila ghairu mutaharrika bi tahrikil insan, muttasila wanda ba ta motsi da motsin wanda ya sa ta. Kaga yanzu kai dai riga ka ai sai in ka motsa ne za ta motsa. Ka lura? Idan mutum ya ƙaƙabo rigarsa da kyar ƙasan da ya jawo, in ba sa ma sai ya yaga kafin ta zo ya ɗora goshi, in dai leɓen riga ce wannan. Amma in babba ce za a iya. To Shafi'iya ce sai dai in wannan ce za a yi sujjada, eh, in ji Hannafi kai. An lura? Shine ce munfasil alladhi la yataharrak bi tahrikihi, munfasila wadda ba ta motsi da motsin shi mai rigar, kama a marra, kamar yadda ya wuce can baya mun yi irin wannan magana. Falau sajada ala mutaharrikin, amma fa in sajada kenan ala mutaharrikin, in mutum ya sujada akan riga wadda take motsi bi tahrikihi, bi tahrikatihi, da motsawarsa, duk sanda ka motsa ta motsa, amidan da gangan, aliman kuma yana sane da fatawar Abu Hanifa ya hana. An lura? Ka san ai magana da muke gaba ɗaya ma a maza mu albaiti bai halarta ba. To nan shi halarta da yi, in mutum yayi da gangan kuma yana sane Abu Hanifa ya hana. An lura? Ko kuma yana sane ba ta da asali daga annabi, to shikenan me hukuncinsa? Aliman bi tahrimihi, yana masanin haramcin hakan, batalat salatu. Kai, Abu Hanifa ya ce sallar babu, is condemned, sallar ta ɓaci, li'annahu kal juz'i minhu. An lura? Domin ita juz'i ce, ai ita rigar kal juz'i minhu, ba ta bambanci daga sujada a hannunka. Juz'i minhu wani yanki ne na jikinka kai sujada a jiki. Ɗazu ba mun yi magana masu sujada akan hannu ba? Yawwa. To kaga Hanafiya ma ashe a daga cikin abin da bai halatta ka sujada a jiki ba har da juz'in jikinka. Saboda haka in abu ya zama daga jikinka ne, to babu halascin ka yi sujada a kansa. Amma fa wannan har yanzu yana nan a sama, ta iya kila a samu wani marjayin amma zabun albaiti kila ya halasta, ko tsofaffi da can ko kuma na yanzu a zamanance. Amma yanzu dai duk tafiyar da muke ba inda aka ce mana ya halasta mai sujada akan hannunmu. Sujada nan ta hannu da ake ɗora hannu a kai, mu dage mu daina ta. An lura? Gara ka nemo ga duwatsu mana arha raɓaɓa ga su nan ko ina, kuma nan gaba ma ƙauyancin jahiltar turbar ai dan magance shi ne ma muka ɗauko wannan littafin muke so mu bi shi. Saboda shi ma mai littafin dama ya ce ya yi shi ne liya halika man halaka an bayyana tun wa haya man hayya an bayyana. Mai gaba da turba ya gaba da ita yana sane, shi kuma mai aikata turba ya aiki da ita ya san me yake yi. Shi yasa ma muka ɗauko muke bin as-sujudu ala. To shikenan. Wa fil mudawwana haka yake. Me yasa ya ce bai halarta mutum ya sujada akan tufafin da take tana motsi ne da motsin na jikinta? Ya ce li'annahu kal juz'i minhu, juz'in mutum ne. Kamar yadda bai halarta ka sujuda a hannunka ba, bai halarta ya kayi sujada akan tufar da take muttasila da jikinka ba. Shine ya ce wa fil mudawwana, a cikin mudawwanatul kubra an kawo juz'i na 1 shafi na 74 zuwa na 75 zuwa na 76 har zuwa na 80. A nan wannan bayanan suke, in ka je ka bi su filla filla magana tana nan. Nuƙila an Maliku, nan ma mabaniyin lil majhul zami mata, ba za ka ce naƙala ba, inda ba an sai ka ce naƙala Maliku, amma tunda an ta shiga tsakiya ka ce nuƙila an Maliki ko an Maliku fatawa fil mas'ala. An ciro fatawoyi, shi ma nan abin nan jami'i ne na fatawa.
A gani da fatawa aka ce ne an ciro fatawoyi daga Maliku fil mas'ala, a cikin wannan mas'alar ta me? Ta sujuda akan tufafi muttasila da munfasila da busit da sauransu duk da aka kawo mana. Wa furu'iha, da rassanta, bangarori rabe-rabanta. An lura, muttasila da munfasila. Furu'iha shine busiti da jawra da khawrul amama da khamra da su dan fisa ɗin nan ko, da kuma su adim da aka kawo mana, taiki da aka kawo mana jiya ko, da kuma su ya take ma na'am da badaha da sauransu. To duk wannan sai yake ce akwai masaloli daga Maliku akan wannan. La ba'asa bi naqaliha butuliha, yana ganin ma ba matsala in aka kata doguwarta. An lura, ya ce ba ma matsala dai mu kawo ta da ɗan tsawonta wannan magana, tunda yana son a ɗan tattauna. Yace ƙala Maliku, Maliku ya ce la yusjadu ala thawbi, kada a yi sujada akan tufafi, illa min harrin, sai lokacin tsananin zafi, au baradin, ko tsananin sanyi. Kuna ganin wajen kattanan kana, wannan tufafin na kirtani ne, au qutunan, ko na addiga. Qala Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim ya ce qala balagani anna Umar bin al-Khattab. Ibn Qasim ya ce labari ya same mu cewa Umar bin Khattab wa Abdullahi bin Umar da Abdullahi dan Umar bin Khattab kana yasjidana ala thawbi. Ba da ya dana mana ba, ya dan ban mana ita iya wani waje. In kun lura wannan karatun ai mun yi shi a baya dai ko? Yawwa, har nake mana misali da jam'i tasniya da Allah ya ce kana ya akulani ta'am ko, mutanen da Annabi Isa da mabiyarsa ko. To shikenan, sai ke cewa kana yasjidana ala thawbi, sun kasance su biyu ne suna sujada akan tufa, min alharri, idan tsananin zafi yayi yawa, wal baradi, ko tsananin sanyi yayi yawa. Waya za'ana aidaihima, sai su sanya tafukan hannayensu alaihi, a kansa shi tufafin har wala yau. Ka san a Malakiya turba an ce mana hatta tafin hannu ana mata ko? A Malikiya da turba ta tafin hannu. To kaga masu rigima da mu in Malikiya muna turba iya ta goshi, sai su dawo kan turba su gani ya Maliku ya ce su rinka yi. To shikenan, sai suke cewa suna sujada suna sanya hannunsu kuma akan su suwa kenan? A'a, akan me suke sa hannayensu?
Akan tufa.
Yawwa, akan tufafin ba shine. A sai ke cewa abin nan alaihi qultu libin al-Qasim, akan wannan magana ne sai na ce aidihi ma alai, suna sa hannunsa akan sa, akan tufan kenan. Qultu libin al-Qasim, sai na ce da dan Qasimu, fa hal yusjadu alal lubudi wal busdi min al-harri? To a iya yin sujada akan lubudi. Lubudi shine abin gannan shimfiɗa ta gashi. Yanzu misali mu fara daga kan buzu, duk da shi shimfiɗar lubudi yin ta akai, an lura, sa masa gashin akai. Shi kuma buzu kaga da shi ya zo ko? Buzu dan dai ya saba da adim ɗin can na taiki. Shi taiki kaga taiki an je mai shi aiko irin wanda aka sa akan jaki. Duk ba ƙauyawa a nan, ni kaɗai ne ɗan ƙauye ko? Ka san taiki ba? Yawwa, taiki wanda ake ɗora akan jaki ko? Yawwa, to shine. To kaga shine adim ya kawo mana, zaka iya sallah akan taiki ko? Sannan kuma lubudi shi kuma yin sa ake shi ma masu kayan doki sun san shi ko? Akwai wasu da ake cewa yan lufudi a nan tare da sarki. Ya kake ganin jikinsu?
Rigar gashi.
Yawwa Alhaji, shikenan ma an masana. To lubudi, amma su sun ce lufudi, amma ba sani ko lubudi suke cewa. Su lufudi suke cewa ko? To larabcin ne aka mai da shi karanci, amma dai ga asalin larabcin nan lubudi. Yawwa, to da lubud bai halatta, ya halatta mutum ya sujada akan abin da ya shafi, yawwa, fa hal yasjudu ala lubudi, mutum ya sujada akan lubudi wal busri, da shimfiɗa ta kafet mai laushi irin wannan da ake min alharri, saboda tsananin zafin rana, wal baradi, ko sanyi. Ga kwashin nan ya kawo, ya yi tambaya, bari mu je mai Maliku ya ce. Kala Maliku ya ce ma sa'alna Malikan an hadha. Okay, shi Ibnu Ishaq din ne, almajirin Maliku ne kenan. Kamar yanzu ka tambayi Malam Tur ko, sai ya ce maka ai ba mu wannan magana da sayar ba, amma a jira da yake muna da karatu gobe mun je Zaria ko. To haka suke da kasan in ka tambaye su abu ba su sani ba, to sai su ce ba mu tambayi sayar ba. To shi ma Ibnu Ishaq sai ya ce ma sa'alna Malikan an hadha, ba mu taɓa yawa Maliku irin wannan tambayar ba, sujada akan lubudi Tare da busu. An lura? To shikenan, sai ce walakin malikan kariha thiyaba. Kawai dai mun san dai Maliku ya karhanta yin sujada akan tufafi. Wa in kanat min qutnin, ko da tufan nan kwata a auduga ce. Ka gane ko? Au kattanan ko kirtani. Fa hiya indi, ya ce ni a wajena ita bi manzilatil busdi, ɗaya take da kafet, wal lubudi, da lubudi. Yanzu malam dan Ishaqa ne fa shi ma ya gurin batsa. In kun lura da wannan fatawarsa ce yanzu.
Ya ce
Ya ce bai ji agun Maliku ba, amma a wajensa. Yawwa, to kaga ai gaskiya ko? Yanzu zaka yi takalidi iktida'an bi Ibn Ishaqa ne, amma ba Maliku ba. Kuma ya gaya ma gaskiya ba Maliku ne faɗa ba, amma shi a wajensa. An lura? To shikenan. A sai ce me? Amma shi ce a wajensa bi manzilatil busdi, shi yana kallon lubudin nan ɗaya take da shimfiɗa. Wal lubud da jam'il abin nan, me yake cewa ma? Me ya kawo mana magana? Yawwa, ɗaya take da bi manzilatil busdi kafir wal lubudi, jam'il lubud. An lura? Lubud ƙwaya ɗaya, lubud jam'i. Faqad wasa'a Maliku an yusjada ala thawbi. Amma Maliku yayi rangwame ko yayi tawassu'i akan me? Akan ayi sujada ala thawbi, akan tufafi. Min harin, saboda tsananin zafi, au baradin, ko tsananin sanyi. Qultu, sai na kuma ce masa, yanzu shi wannan da yake tambaya dan Ishaqa nan, magana ta ƙara da kansa, yanzu ba dan Ishaqa ba ne. Qultu, sai na ce, a fatara an yakuna lubudu a bitilkar manzila? To yanzu kana ganin lubudu din kenan zai wa malam Ishaqa, sai soke sai ya tabbatar da malam dan Ishaqa nan, ai malam Qasim kai sai ke dole ya ce ya ji daga malam Qasim ne fidda fatawa. Kaga in ƙara zai kai ci, shi ma ya zama marja'i kenan ko ba sani. To shikenan, yanzu kana ganin dai da lubudin nan kawai matsayinsu ɗaya da bus da sauransu. Ƙala na'am. To malam Qasim ya ce eh, haka ne. Ila an ƙala, hakkan inda ya ce wa ƙala Maliku, Maliku ya ce la ba'asa an yaquma ar-rajulu fi salati ala ahlasi dawabi allati qad halasat bihi al-lubud. Yanzu ya samu fatawa daga Maliku ma. Ya ce masa eh yayi. Ya dinga masa bayani, ya ce kai, wata rana na taɓa jin ma Imam Malik yana cewa babu laifi ga mai sallah, shine wancan kalmar ta la ba'asa alaihi. Ban ga yawa gashi, an ya kuma rajul, ba laifi mutum ya tsaya akan me fi salati, lokacin sallah ya tsaya akan me, ala ahlasid dawabi, ahlasid dawab, shimfiɗar dabbobi, shine wanda muka kawo. Ahlasi ana sa ta ne ƙarƙashin sirri. Har ranar na ce me sunanta da Hausa, duk dai ba mu samu ba har yanzu, ko ba mu da mahaya a nan sosai. To a nan ahlasid dawabi, shimfiɗar da ake sawa a ƙasa in dokin na mutum mai tausayi ne, mai imani. Wani haka ne yake ɗora icen a bayan doki. In ka ba ka ga bayan dokin mutum wanda bai da tausayi da tunani, kana iya ganewa da dokin mai tausayi, domin shi ba za ka ga alamar ana sa masa wannan kwarɗo ɗin ba, musamman dai na raƙumi, tunda yana da tauri, wanda ake sa masa aroki. To ana sa shimfiɗa a gadon bayansa kafin a ɗora sirdin saboda tausayi. To shine wannan su ake kira da ahlasid dawabi. Ko in ma aka ce ahlas kawai jam'i ne, ka gane ko abin nan. To shine allati qad halasat bihi al-lubud, wadda aka lulluɓe ta da irin wannan lubud din. Ka san ana mata shimfiɗar doki, ai akwai yanda ake mata kuma ɗan ƙari bayan ma ita shimfiɗa ce, kuma a sassa mata abu mai laushi a jikinta. An lura ko ta ciki ana iya saka lubud ɗin a ciki. Ai dai an san akumari. Yawwa, akumari. To na ƙasan sirdi ma akan yi shi, amma bai kai akumarin jaki ba, tunda shi kai da ake sa shi ko. To kaga wannan a halas ɗin akumari yana da jiki, illa iyaka shi na su raƙumi da su doki ana sa shi ne ƙarƙashin sirdi, kaga ba zai kai girman na raƙumi ba, ai na jaki ba. Kuma suna da suna, kawai mu ne duk ba mu sani ba. Ya kamata mu dage a Hausan nan tamu ba. Nan gaba fa in sai da ya magana akan Hausa ba za a sha mamaki ba. To kuna gani dai Iran yaran su suke amfani da shi wajen samar da malamai. Sai ga marja'i bai iya larabci ba saboda da yaran su yake karatunsa. Ka gani ko? To kaga nan gaba mu ma mu dage mu dinga ebo abubuwan nan namu na Hausa. Kuma gashi aka kawo mana wani abin duk muna da shi, sai a halas ɗin nan, shimfiɗa ƙasar sirdi. To kada hasalar bihi al-lubud, wadda lubud ya kewaye ta, shine hasalar shay ai Abin nan kamar hatsahu, ka gani ko? To shikenan. Allati takunu fi suruji, kajima wanda ake yin sa a cikin sirjoji, sirdi. An sirdi jam'in sirji. Kaga ma sirdi muke cewa ko? Aka ce lubudi, aka ce lufudi, nan kuma sirdi ake cewa, amma nan sirji ko? To shikenan. Sai ke cewa wadda takunu fi suruji, take zama ƙasan sirada, kamar ta hata kenan. Wayar ka'u alaiha, yayi sujada a kanta, waya sujudu a yayi ruku'u akai, waya sujudu alal ardi. Kun ji ba inda malam Imam Maliku da malam Qasim suka ufe. Ya halasta ka shimfiɗa da taiki da mangala da wane ne da malifudi da waye, amma tsayawa kawai za ka yi akai. In ka tashi sujada, waya sujudu alal ardi. Ya ufe ko? Yawwa, kaga turba ta fito, ya nemi turba. Zai yi sujada a ƙasa. Waya kuma ala thiyab, kuma haka nan ma ya halatta mutum ba la ba'asa alaihi an ya kuma ala thiyab, wacce la ba'asa din ce take biye da mu. Wal busdi, da kafir da duma take kowa, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wa yasjudu, sai ya sujada alal khamra, akan khamra. Mun yi khamra, wanda muke tare da su tun daɗiya sun san me khamra ko? Wal hasiri, da tabar markaba, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wa yada'u yadayhi ala alladhi yada'u alaihi jabhatuhu, sai ya sa hannunsa akan abin da ya sa goshinsa. Kullu baba Maluku yana biye da mai faturban nan hatta bin hannu, ya tsora tafin hannunsa akan abin da aka yadda ya ɗora goshinsa. A haka yake ko? Na so mu ji kamran nan. Wa ƙala, sai ya ce wa akhbarani Ibnu Wahab. Nan na so mu kwana, kai yayi mana yawa ko? Yau bari mu yada zango a nan gun, gobe sai mu tashi. Wanda muka karatun kamra da su sun santa. Wal hasiri, can gaba akwai inda na ga wani ya kawo ta, ita kamra ita ma hasiri ce. Ai mun ce tabar makaba ko? To kamra ita kuma ya ce da kabar dabino ake.
Na'am.
An lura? Kaga mu ma ina jin a Hausa da bambanci da tabarmar mu ta kaba da wannan tabarmar da ake yi mai kaban nan mai faɗi ake yin ta bayan wundi. Ka san ana yin wundi da tabarmar kaba ma, kaba ta mu ƙananu, kuma waccan irin yawa kabar raƙuma ake ce mata. To tabarmar da aka yi da kabar raƙuma, wasu malaman sun ce ita ake nufi da hamra, duk da ita ma dai sun kawo ne, amma dai hamra duk masansanin da aka kawo a baya ɗin yana tafi, illa iyaka dai an san dai wata shimfiɗa ce da ake daga nabatil ardi, amma mu masansanin da aka yi mana ta fi kama da ana yin ta ne da ƙira ta sanfaifa. Duwar watsu ne da ƙasa ne da wani abu ake haɗa a cakuɗa. Har nake cewa to in haka ne sanfaifa kaga za mu iya sujada in dai ta tabbata da ƙaro ne da tsakoyi ake yin sanfaifa, to kaga kenan za mu iya amfani da ita. Har na ce amma fa ba fatawa Uzair Badamasi ya ba da ba ne ta wannan malam Kasim ɗin ko ya ce, amma ni ne in na rarruma wani abin na rasa, na samu sanfaifa, in dai na tabbata ta ƙaro ce da ƴan tsakoyi, to zan yi amfani da ita alal aƙalla. An lura? To wannan kenan. To khamra kenan. Saboda haka sai mu riƙe sunan nata ko? Wa qala fi aunil ma'budi. Okay, ba aunin din bace ko? Wanne ne ma muka tashi akai malam abin gannan?
Da maimaita za a yi?
Eh, ko ba sai an maimaita ba?
Eh.
A to in ba sai an maimaita ba shikenan. Irshadus Sari ne muka taso ko? To shikenan, ina ma yake ne? Na tsallake wajen. Wa qala fi Irshadus Sari, a gani ko? A cikin Irshadus Sari yake cewa abin nan, ayi mun afuwa, ma salata ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, mun ci na'am.
Juz'i na ɗaya.
Okay, jizi na ɗaya na. Oh, Irshadus Sarin ba? Eh, to ana Irshadus Sarin ne na ya sirare. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Saboda ita maimaita ce tana da fa'ida. To shikenan. Ya ce mana a cikin Irshadus Sari ya kawo abin nan jizi'i na ɗaya ko shafi na nawa ne?
408.
408. To in haka ne hannun zaman yawa 408 ba. Ba'ada naqlihi ko bayan ya ciro ruwayat Anas, ruwayar Anas. Yanzu ruga za mu yi, ba sauran bayani. Kunna idza sallaina ma annabi, ya ce mun kasance in muna sallah ko mun yi sallah tare da annabi, Fa yada ahaduna tarfa thawbi, ɗayan mu yana sanya gefen tufafinsa min shiddatul harri, saboda tsananin zafin rana, makana sujudi, a inda zai ɗora goshi ya sujada. Kala, sai ya ce wa hatajja bi zalika, shi wannan mai aikin sai ya kafa hujja, ko kuma Abu Hanifa a mazhabarsa sai ya kafa hujja, wa Maliku da Maliku da Ahmad bin Hanbali da Ishaqa, ala jawazi sujud ala thawbi fi shiddatil harri wal bardi. Da wannan ruwaya ne Maliku da sauran waɗannan malaman da ya kawo sai kafa hujjar halalcin yin sujuda akan tufafi saboda tsananin zafin rana ko tsananin sanyi. Wa bihi qala Umar bin al-Khattabi, kuma haka nan Umar bin al-Khattabi shi ma da wannan hujja ne, wa ghairuhu, da wani Umar, wa awwaluhu Shafi'iyya. Saboda haka ita kuma Shafi'iyya sai ta yi tawilin sa. Wa ma ya'lamu tawilahu, Qur'ani ba ma ba wannan hadisin ba ko? To nan ta Shafi'iyya sai ta yi tawilin wannan hadisi bil munfasili, da cewa sai tufa munfasila awul muttasila, cewa munfasila ko muttasila, alladhi, sai tufafi munfasila ko kuma muttasila, alladhi la yataharrak bi harakatihi, wadda ba ta motsi da motsin mai ita, kama marra, kamar yadda ya wuce. Falau sajada ala mutaharrik, idan mutum ya sujada, lau mai ma'ana mai fasara in kenan, in mutum ya sujada akan mutaharrik bi taharrikatihi, tufafin da take motsi da jikinsa, da motsin jikinsa, ma'ana ɗamfararriya da shi, amidan, da gangan, aliman bi taharimi, yana sanar da cewa kuma haramun ne haka, batsalar salatu, sallarsa ta ɓaci. To kaga wanda ya bisa jahilci, in ji abin da ya shafi a Shafi'iyya kenan, kaga bai da matsala ko sai abin nan, li'annahu kal juz'i minhu, domin ɗamfararriyar tufa ai ba ta da bambanci da ɓangaren jikin mutum, ka gani ko? Wa fil Mudawwanatul Kubra, an ka a cikin Mudawwanatul Kubra juz'i na 1, shafi na 73 zuwa da 5 zuwa da 6 zuwa 80 daidai, ɗin nan karatun yake. Nuqila an Malik, an ciro wata ruwaya ko fatawa ne ma ya kawo, nuqilar fatawa an Malik, an ciro fatawoyi daga Maliku fil mas'ala, a cikin wannan mas'ala, wa furu'iha, da ɓangarorin mas'alar, la ba'asa, cewa ya ce babu laifi a abin nan bi menene ya bi naqaliha bi tuliha. Shi mai kawo littafin ki ce ba matsala in kawo mana ita doguwa. To ga ta nan zai kawo mana doguwa din. Yake cewa qala Maliku, Maliku ya ce la yusjadu, kar a yi sujjada ala thawbi, akan tufafi, illa min harrin aw baradin, sai lokacin tsananin zafi ko tsananin sanyi. Kattanan kana, tufan nan ta kittani ce, au qutnan, ko kuma abin da ya shafi na auduga ne. An lura, yusjadu mabani lil majhuli, in ka kaddara la yasjudu, to za ka yi takadirin almar'u ana. In ka ce la yasjudu, to dole ka yi takadirin mar. Shi yasa ni nace mana la yusjadu umuman, umarni ne ya bayar da 'yan mazhabarsa gaba ɗaya, ba a yin sujjada. An lura? To shine saboda haka Maliku ya kawo wannan fatawa. Kattani ne ko na addiga? Kala Ibn al-Qasim, almajirin shi Imam Malik ne, shi kuma ya ce balagani anna Umar bin al-Khattab, ya zo mini cewa Umar dan Khattab da Abdullahi dan Umar bin Khattab ɗin nan, kana yasjidana ala thawbi, su ma suna sujada akan tufafi ne in tsananin minal harri, in tsananin zafi ya takura musu, walbardi, ko tsananin sanyi. Waya za'ani aidaihima, sai su sanya hannayensu alai, su ma a kansa tufa kenan. Qultu li ibn al-Qasim, sai wata ran nace da dan Qasim, fal yusjadu alal buldi, ya halasta a yi sujada akan lubudi, kai afwa, ya halasta a yi sujada akan lubudi wal busdi, ko shimfiɗa irin su kafe da dadduma, min al harri wal baradi, saboda tsananin zafin rana ko sanyi. To shi ma can zaka iya cewa fahal yasjidul mar alal, in ka kaddara haka. An lura, shi wannan karatun mai fuska zai ɗauki fuska biyu, ko kamar da shi ga mutum ɗaya mufradi, ko kamar da shi jam'i, sai kai mabanin lil majhuli. An lura? Ko kuma taqdirin rajul a nan, yasjudu alal baladi wal basdi min al harri wal bardi. To da taqdiri kenan, ko da baka faɗa ba, malamai za su fuskanci cewa kayi taqdiri ne. An lura? Amma in ka ce yusjadu kuma, to za su fi gane cewa ka san me kake yi. An lura? To shine abin da ake so. Kuma shi kansa mai karatu kaga yana da haƙƙi yayi dama da hagu ko yau. To shi yasa ake faɗa dan mu riƙe. Qala ma sa'alana Malikan an hadha, Sai wannan dan Qasim ya ce a'a, ban taɓa yi wa Malam Maliku tambaya akan wannan ba. Na yi misali a baya akan nan, sai mutum ya duba. Walakin sai dai Malikan kariha thiyab, Maliku ya karhanta yin sujada akan tufafi, wa in kana min qutn, kuma ya ce ko da ko ta auduga ce, au kattanin ko kattani, fa hiya indi, ya ce ni ma a wajena bi manzilatil busdi, daidai take da kafet da dadduma. An lura wal lubudi, da jam'i ne na lubud. Lubudi mun kawo shimfiɗar da ake yin ta ta gashi, buzu da gashinsa yake, amma shi ma zai amsa sunan wannan lubud tunda abu ne gashi nan lublub ko yawwa, amma shi lubudi asali sa masa ake, saboda haka shimfiɗa shi ake yin ta mai kama da buzu ta gashi. To shine abin nan faqad wasa Maliku, Maliku ya yalwata magana ko ya sassauta ko rakhasa, ka gani ko tarhisi an yusjada nan kaga fa hal yusjadu rafa'a za a yi wancan, amma nan an yusjada shi kuma za a yi mata fataha saboda an ta gabace shi, tana daga cikin adawatin nasaba a cikin abin da ya shafi nahawu. Malaman nahawu sun ce an yusjada shi kuma za a ce an yi fa'ala bina faqira. Ai muna da aya ko an yi fa'ala bina fa yuf'ala, ba a ce ya fa'alu ba ko yawwa. To shine, to sai ke cewa yuf'ala. To sai ya ce mana an yi sujada, mutum ya sujada ala thawb akan tufafi min harin saboda tsananin zafi au bardin ko sanyi. Qultu, to shi mai tambayar Malam Kasim sai ya ce a fatara an yakuna lubda bitilkal manzila, to yanzu dai kana ganin shi lubda ɗin nan shi ma a wannan matsayin yake na haramci? Qala na'am. Dan Isaka ya ce eh, in ila an qala, har ya zo daidai gun da ya kuma cewa shi isa abin nan dan Kasim din kenan. Wa qala Malik, ya ce wata rana Imam Malik ya ce mana la ba'asa an yaquma rajulu, ka gani ko da nan gun an ce la ba'asa an yuqama ko an yuqama, da za yi mana mabani lil majhul, amma nan sai ya zahara mana rajulu, to ga dole mu ce an yaqumar rajulu kenan. An lura an yaqumar rajulu fi salah, ba laifi mutum ya tsayu yayin sallarsa ala ahlasid dawabi, a shimfiɗar dabbobi. Ku riƙe wannan kalmar, Allah ya riƙe mana ita, rama annabi da iyalansa. Ka gani ko allati qad hallasat bihi al-lubud, wadda aka lulluɓe ta da lubud, gashi irin wannan gashin da aka dora a jikinta. Allati takunu fi suruji, wadda ake sa ta a ƙasan tahta suruji, ƙarƙashin siraja. Wannan abubuwan akwai karatu da ake akan huruful ma'ani shi ma. Fi suruji, kaga ai zai iya ce mana kila a cikin sirri ko, to wannan ita kuma tahata ce, ka gane ko fi ɗin nan mai ma'anar tahata, saboda haka sai mun lura da irin waɗannan abubuwan shi ma haka. Fi suruji tahta suruj, ƙarƙashin sirada, wayar ka'u alaiha, mutum ya sujada, ya halatta ya tsayu akai, ya yi ruku'u yana kai, wa yasjudu alal ardi, amma ya sujada akan ƙasa. Kaga da ruku'u da sauransu mutum zai yi akai, da yake da guwayya da atraful asabi na ƙafa, shi kaɗai ne Maliku ya yarda su taɓa abin da ba ƙasa ba, amma da tafukan hannu da goshi a wajen Maliku fa shi fa sai an masa turba. Kaga ashe ma muna ta malikiya da jahilci, mu ba mu sani ba ma, kamar ma mu baro ta ashe akwai turba. Ka gani kamar mu zo imami ashe muna da turba ba mu sani ba. Kuma shi hadda ta tafin hannu ma lafta lafta, kaga ai da mu sha yawo ko muka sa ƴaƴan annabi suka ce a su mu iya goshi, alhamdulillah. Ka gani ko to shine sai ke cewa wa yasjudu ala al-ardi, yasjuda akan ƙasa, wa yaquma ala siyaba, haka kuma yana da dama ya tsaya akan tufa riga. To yanzu ala muttasila zai yi wa tsaya akan ta? Yawwa, irin riga irin su sha ce ko yawwa. Wa yaquma ala thiyabi wal busdi wa ma ashbaha zalika. Wannan yana magana ne akan tufafi da shimfiɗa kafir ko da duma, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Wa yasjudu ala al-khamra, ya sujada akan khamra. Ita kuma in ka shimfiɗa, in ka zo masallaci, ka san wani lokacin in ka ga in namu ne irin na ƙauye ko kila ka ga duk tabarmin daman na kaba ne, ka ga ruwa ta sha amma da ya ƙura. To kana da ƴar rigar ka mai kyau wadda kake ganin gara ka shimfiɗa ta, ita ta datti sai jikin ka ta datti, sai ka shimfiɗa, amma goshin shi bai shi ya taɓa wannan ƙurar ta kan tabarmar kaba na masallacin mu na ƙauye. An lura? Yawwa, to shine. To saboda haka abin da ya ce kenan khamra, an ce mana tabarmar kaba raƙuma ko, alhamdulillah, wal hasiri tabarmar kaba ƙananu haka, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Wa yada'u yadayhi kuma Ala alladhi yada'a alaihi jabahatahu, inji Maliku, ya sa ba hannayensa fa akan abin da yake dora abin nan goshi, ka gani ko? Saboda haka Maliku ga abin da yake cewa kala haka ne nan muka yada zango yau wato wakala wa aka bar ni Ibn Wahab. To shikenan, sai ya zama an riƙe mana Ibn Wahab ɗin nan ko kan mu zo mu ƙara shiga wahami irin na dazu. To Allah ta'ala ya ƙara mana gane alfarma annabi da iyalansa, ya ƙara sai lafiya da mai ɗakinsa, kuma ya ba shi nasara, ya wayar da kan al'ummar ƙasarmu daga wannan mummunan hali da ake ciki, su zo su bi wanda aka ce mafitar mu tana a hannunsa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah sai Allah ya kai mu gobe kenan. Ayi haƙuri, lokaci yana ta ci. An yi yanda zai zama a ce muna iya fara karatun nan 8 ɗin, 8 ɗin da ta ƙi tsayuwa, dole sai 9 ake halartuwa. To insha Allah, Allah ya ba da lada insha Allah.
Sai Ahmad ba lafiya.